Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa babbar magana. Mutanen Abdul Jabbar sun bayyana cewa za su tashi hankalin jihar Kano kuma sai sun sa an sauke Abba Gida Gida a kan kujerarsa ta gwamnan jihar Kano akan abin da yake faruwa akan Abdul Jabbar ɗin, wanda har yanzu an ƙi a sake shi yana gidan yari. Kamar yadda aka sani mai sauraro, Sheikh Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka kai shi gidan gyaran hali har yanzu ba a sake shi ba, inda mutanensa a halin yanzu sun bayyana cewa dole su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai, domin kuwa Abba Gida Gida ya kamata a ce a yanzu haka ya magana a kai a sake shi. Wannan bidiyo ya kamata a ce kowa ya tsaya ya kalla ya ji abin da yake faruwa a halin yanzu, domin a koda yaushe rikici zai iya ɓarkewa a jihar Kano akan sakin Sheikh Abdul Jabbar ɗin. Amma kafin mu kawo muku cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Tofa rikici yana nema ya ɓarke kamar yadda a yanzu haka mutanen Sheikh Abdul Jabbar sun fito sun ja kunnen gwamnan jihar Kano wato kuma Abba Kabir Yusuf akan abin da yake faruwa da malamin nasu wato kuma Sheikh Abdul Jabbar. Babu shakka mai sauraro, a halin yanzu ka san cewa Sheikh Abdul Jabbar ya yi shekaru a gidan yari, wanda tun wannan abin da ya aikata na ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kai shi gidan yarin, har yanzu ba a sake shi ba. Hakan ne sa a yanzu haka mutanen Sheikh Abdul Jabbar ɗin suka fito suke jan kunne akan cewa a sake shi. A yanzu haka ga wannan bidiyo ka tsaya ka kalla domin ka ji abin da yake faruwa a yanzu haka dangane da wannan lamari. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga bidiyon ka kalla.
Ku je ku yi sulhu ku yafe wa Lawan Triumph, ba a san kun yi zaman ba ma zaman sirri. To za ku ga fishinmu mu 'yan ɗariƙu. Muna gaya wa gwamnatin jihar Kano sai mun nukurkusa ta, sai mun ya kai, wallahi sai mun yi zanga-zangar da sai an kori Abba Gida Gida a gwamnan jihar Kano. Za ku mun ba su sati 2, idan ba su sako Sheikh Abdul Jabbar ba, na rantse da girman Allah sai mun balla gidan yarin mun fito da Sheikh Abdul Jabbar. Za mu tada hankalin da wallahi sai an sa emergency a jihar Kano. Muddin ba a sako Sheikh Abdul Jabbar nan da sati 2 ba, mu 'yan ɗariƙa Muhammadawa za mu je mu fasa gidan yarin Kurmawa. In duk jami'an tsaron Najeriya aka kawo, wallahi sai mun fitar da Sheikh Abdul Jabbar. 'Yan iska mutanen banza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai na faɗin duniya, ina mana barka da yau. Mai magana Usman Aljabbari, ina yi wa kowa fatan alkhairi. A wannan bidiyo da na sanya muku, bidiyo ne wanda na yi shi jiya, wanda za ku ga ga rigan jikina ga hulan kaina na bidiyon, sai dai shi wannan bidiyon na sa mishi filta, in kuka lura har saman rufin za ku ga gurin. Da farko dai ina aika saƙo zuwa ga shugaban 'yan sanda na Najeriya da shugaban DSS na Najeriya da kwantarola janar shugaban gidan kula da gidan yari na Najeriya da gwamnan jihar Kano da kuma shugaban ƙasa da kuma ministan tsaro. Dukansu ina aika musu wannan saƙo ne daga ni Usman Aljabbari. Farko wannan bidiyo ba cikakken shi ba ne, yanke shi aka yi amfani da iya gurin don a tada wata fitinar. Sannan abu na biyu, Ina ba wa Malam Abdul Jabbari haƙuri. Duk duniya babu wanda nake ƙauna in ka cire Allah da manzon Allah da iyayena kamar Sheikh Abdul Jabbar. Na sani ina jin kunyar a ce yau ni na ɓata wa Sheikh Abdul Jabbar rai. Ba ruwana da duk wasu masoya da za su yi cece ku ce. A'a, ni Sheikh Abdul Jabbar yau ya ji ban kyauta mishi ba. Wallahi wannan ba ƙaramin abu ne wanda yake tayar min hankali ba. Ina ba wa Sheikh Abdul Jabbar haƙuri. Wannan bidiyo na yi shi cikin fishi ne, kuma datse min bidiyo aka yi, ba cikakken bidiyon da na yi ba kenan. Sannan kuma na janye kalamai na, ba maganar zanga-zangan da za mu yi. Kullum maganar da Sheikh Abdul Jabbar yake gaya mana, mu zanna lafiya, mu yi haƙuri, mu zama ɗalibai masu tarbiyya, masu ilimi. Dan an same da tuntuɓen harshe karo ɗaya, bai kamata kuma a hukunta ni da wannan ba. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Ina ba wa dukkan jami'an tsaron Najeriya haƙuri, kuma na janye kalmata. Wannan kalman datse min aka yi, kuma ina ba wa Sheikh Abdul Jabbar da iyalansa haƙuri, ni Usman Aljabbari. Kuma insha Allahu irin wannan kalmar ba za ta ƙara kasantuwa ba. Duk da zaluncin da aka mana a gwamnatin Ganduje, an zalunce mu, kun sani aƙida babu abu mai zafin aƙida. In mata ne sai ka sake wata, in kuɗi ne in suka ƙare sai ka nemi wani abokin kasuwancinka.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka gwamnan jihar Kano ya fito ya yi magana akan wannan lamari, domin idan ba haka ba a koda yaushe za a iya samun matsala. Domin kuwa ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa babban burinsu shine a saki Sheikh Abdul Jabbar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da ka saurara a halin yanzu dangane da wannan lamari? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.